Jama'a, kun san me yake faruwa a Turkiya? Turkiya fa yanzu an kullo mata wani bala'in faɗa, ce kuma ce ƙasar Yahudu da ƙasar American sun kullo mata wani bala'in faɗa na cikin gida wanda sai dai a yi mata addu'a a yanzu. Sai dai a yi mata addu'a a yanzu. Saboda magana da zan gaya muku a yanzu, magana nake muku, ƙasar Turkiya tana cikin masifa, tana cikin bala'i na ɓangarori daban-daban, na masifu daban-daban wanda ƙasar Yahudu ta ƙulla mata. Idan ba ku manta ba, tun lokacin da aka karɓi Siriya, aka yi amfani da gwamnatin Jolani aka karɓi Siriya, tun daga wannan lokacin ƙasar Yahudu take mamayarta, kuma ƙasar Turkiya ma take mamayarta. Amma sai aka zo aka haɗa wani guri guda ɗaya inda kowa yake ƙoƙarin yayi mamayar inda gurin arziki yake. Nan take fa ƙasar Yahudu ta so ta dakatar da gwamnatin Turkiya akan cewa ta daina mamaya, ba su yi haka ba. Shi kuma ƙasar Turkiya ita ma ta ƙiji, ta ci gaba da yi. Nan take fa wato Netanyahu ya fito ya gaya wa Erdogan cewa in fa yace zai ci gaba fa, kaman yana buɗe ƙazamin faɗa tsakanin shi da ƙasar Isra'ila ne. Erdogan duk da haka bai ci ba, yadda ƙasar Yahudu take mamaya, shi ma haka yake mamaya. To shi shege ne, a yi amfani da shi, a yi amfani da munafurcin shi ya zalunci al'ummarsa, ya zalunci al'ummar musulmi, a ci yaƙi a ƙasar, sai ku arna ku zo ku yi mamaya, kuma a ce shi kada yi mamaya. Shi fa nan ya ƙara yin, ya ci gaba da abin da yake yi. Nan take fa ƙasar Netanyahu ya fito ya ce masa kaman yana wasa da wuta ne, zai ɓallo masa masifar da bai taɓa tunani ba. Nan take muka fito muna murna a kwanakin baya, muna cewa faɗa zai katame tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Turkiya, munafukai biyu Allah ya haɗa su. Ashe ba abin ba ta nan ya fito ba. A yanzu maganar da nake muku, wa'annan 'yan tawayen na Turkiya masu neman 'yancin kansu, wato Kurdawa, sun samu muggayen makamai, suna amfani da muggayen makamai na neman 'yancin kansu na cikin Turkiya. A yanzu haka suna nan suna fafata wuta tsakaninsu da gwamnatin Turkiya. Abu na biyu kuma da zan gaya muku shine wa'annan 'yan tawayen Jolanin masu ƙaryar sunna wanda suke kashe kowa da kowa, suka bar ƙasar Yahudu take zuwa take mamaya, wanda idan abu ya gagare su za su buga gwamnatin Yahudu ta ɗauko jirage ta ƙara bambama mutane, su kuma su fito su ƙarasa. To a yanzu haka sun fara kai manya-manyan hare-hare a sansanonin Turki, a sansanonin sojojin inda Turkiya ta mamaye. A yanzu haka sun fara kai manya-manyan hare-hare na cikin Siriya kenan, a lokacin da ita kuma ƙasar Yahudu take nan take ci gaba da mamayarta. Kuma ga kuma irin Kurdawa da su ma suka fito da kayan faɗansu, kuma ga zanga-zanga masu neman a cire wannan munafikin shugaban ƙasar wanda aka yi amfani da shi ake ci gaba da kashe al'ummar Annabi da kuma farraka al'ummar Annabi, wanda har gobe har jibi kullun, har gobe har jibi kullun ƙara ƙaruwa 'yan zanga-zanga suke yi. To a yanzu dai sun rasa inda za su sa kansu. Na farko, mamayar da ya a cikin Siriya na ƙoƙarin ya samu abin duniya, ana nan ana kai manya-manyan hare-hare tsakanin su da gwamnatin Jolani. Na biyu kuma ga Kurdawa, su ma suna nan suna neman yancin kansu a wani ɓangare na Turkiya. Na uku kuma ga ƙasar America, ita kuma tana nan tana janye manya-manyan makamanta, tana mayar da su Ukraine na ƙoƙarin taimakawa Ukraine. Kun ga yanzu an haɗa musulmi da musulmi faɗa. Ƙasar Yahudu kuma tana nan tana ta mamayarta, hankalinta kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wa'annan fa wai ƴan uwanku ne musulmai, amma da su taimaka wa ƴan uwansu musulmai su yi nasara, a'a, gwara su yaƙi ƴan uwan nasu musulmai, su ma su zo taimaka wa ƙasar Yahudu ita ta yi nasara. Yanzu dai gashi duk irin halaccin da Erdogan ya yi musu, duk irin makaman da ya bada, duk irin amfani da aka yi da shi wajen fito da munafurci, duk irin yadda yake goyon bayan ƙasar America, yake goyon bayan ƙasar Yahudu, to yau dai gashi Yahudawa sun nuna masa abin da halinsu na gaskiya, halinsu na gaskiya. Shi yasa muke tantaman cewa ba musulmi bane, saboda daman su aikin su ne cin amana. Yanzu dai gashi nan inda yake tunanin ya ci din, an gwabza faɗa tsakani, kuma gidan nashi an kullo masa masifa, kuma ga 'yan zanga-zanga suna ƙara yi, gashi shi kanshi neman sauke shi ake yi, ga kuma Siriyan bata samu ba, kuma gashi ita ƙasar Yahudin tana nan tana ci gaba da mamayarta. Saboda haka mu ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya raka.
Matakin da za ka iya ɗauka, don girman Allah ina son ka ɗauka, kai ko da kai da waye kuma ku ɗauka, ina jiran ku. Ƙananan shegu ne da kake cewa in mun aibata ɗan Bello, in ba mu daina ba za ka yi maganinmu ko za ku yi maganinmu. Ni ba so nake wai sai an zo an same ni ba. Dan Allah ka shiga media ka faɗa min inda waɗanda ka tanada don yin maganinmu suke, mu kuma za mu tarar da su. Wallahi, wallahi za mu tarar da su a gurin. Za mu nuna maka cewa mu ne ake gudu a tarar a gaba. Wallahi sai mun nuna maka cewa in ka gasa gudu ki gudu bai zo ba.
Ai kai baka shirya ba. Ka gaya mana inda.
Allah sarki, da ka iya magana, da na rantsi da Allah ba za ka faɗa abubuwan da ka faɗa ba. Da kana zama kana tunani akan maganganun da kake yi kafin ka zo ka kafa kyamara ka yi magana akan su, wallahi azim da ba za ka fito ka faɗi wannan maganganun ba. Wannan maganganun da ka zo kai a kaina, na rantsi da Allah ya tabbatar min da da in hasashe yake, yanzu na tabbatar da cewa gaskiya ne. Ashe kuna da ƙarfin da za ku je ku samu mutane ku yi faɗa da su? Kai yanzu a matsayinka na malami wanda kake ikirarin da'awa ta ƙarya, ta ƙarya mana, don wallahi ni kaina na fika gudunmawa a ɓangaren addinin Musulunci. Ni Ali Suwaga, na rantsi da Allah, gudunmawar da na ba da akan addinin Musulunci, akan wayarwa mutanen mu kai, akan iri-irin ku, wallahi na fika lada a gun Allah, kai da baka da aiki in ba surutu ba. Saboda mu duk abin da za mu faɗa muna da hujja, kuma za mu ajiye. Ka je ka gama tunaninka, ba za ka gano laifin mu ɗaya ba. Shi yasa babu yanda aka iya da mu, sai dai a je a yi report din account din mu, a ta rufe mana shi, kuma gobe muna nan. Kuma wallahi kai baka isa ka ce baka saka bai damar martani ba. Wallahi ni na fi ƙarfin ka, ni na fi ƙarfin ka. Ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Malam, ka ce zaka je ka faɗi, zaka je in faɗi inda wa'inda na ajiye su max, idan suka sake zagin Dan Bello za su maka abu, za ku je ku same su. Yanzu kai malam, a matsayinka na malami kana arewa, ka isa ka faɗi wannan maganar? Ashe duk kashe-kashen da muke gani ana ta yi, ashe duk da sa hannunku. Kuna da yanda za ku yi ku gyara, kuna da yanda za ku yi ku gyara, amma kuka bari ana ta kashe mu a matsayinku na malamai masu cewa kaza kaza kaza. To ko annabi ya ɗauki takobi ya yi yaƙi, ku kuma kuna zaune kuna kallo ana kashe mu. Shikenan, ashe abin setup ne aka hada da ku. Shi yasa yanzu da abin ya zo ya biyo ta kan iyayen gidanku, kuka taso kuka yi ta za ku hana su. Dama mu mun san da wannan al'amarin. Eh, yanzu dan girman Allah, kana da inda zaka je, kana da inda zaka je? Kai fa kace wai ku zuwa kuke ma kafin a zo, ku zuwa kuke yi kafin a zo, zuwa kuke yi kafin a zo. Aka je aka tare ƴan uwanku a Ido, aka musu kisan wulakanci, aka musu kisan wulakanci. Sai aka yi amfani da ku, kuka zo kuka yi ta ihu a midiya. Shikenan, kuka kwantarwa waɗanda za su iya ɗaukan hukunci da a hannunsu, ko kwantar musu, kuka sare musu kafafuwa, abin ya riga ya wuce. Kuna da yanda za ku yi, aka zo aka dinga kashe mutane a Maiduguri dan ƙaniyarka. Kuna da abin da za ku yi, kuka ja baki kuka yi shiru. Kuna da abin da za ku yi, daga nan, daga Kano inda kake, baka saka tafi Kaduna ba, sai ka kwana kana sallah ko kuma hannunka a ƙirji sannan ka sauka lafiya. Kuna da yanda za ku yi, kuna kallo ana kashe ƴan uwanku Hausawa musulmai a Zamfara. A Zamfara kun rasa abin da za ku yi, sai dai ku fito ku dinga cewa ku malamai ne, ku manya ne. Wallahi babu manya a arewa. Wallahi har gobe zan iya faɗa, wa'annan masu gemun duk ba manya ba ne, duk munafukai ne, yan kwangila ne. Yanzu maganar da ka faɗa ɗin nan, magana ta tabbata cewa ku yan kwangila ne. Ashe kuna da abin da za ku yi, kuna kallo arewan ana ta ɗaiɗaita ta. Yau ɗan kudu ne zai tare ya kisa, ku fito ku yi ihu su ƙara yi, ku fito ku yi ihu su ƙara yi, amma duk kuna kallo, duk kuna kallo. Ashe da ku aka haɗa kai, daman an turo ku ne domin ku hana waɗanda za su yi abin su yi, waɗanda za su ɗauki hukuncin su yi. Aka zo aka ba ku girma, aka ba ku matsayi, iyayen gidanku kenan. Waɗanda aka tabbatar suna da wannan zuciyar kare arewan, su kuma aka maida su ƙasa, ba su da ta cewa, sai kuma aka saye ku, ku fito ku yi ta ihu. Dama an muku haka ne. To Allah ya tsine ma albarka malam, wallahi kai ba malami ba ne. Nan gaba idan aka sake yin abu a arewa, dan ƙaniyarka ka ƙara fitowa ka ce ka mana wannan ihu, idan ba sai mun fulla wuyanka ba, Allah ya tsina albarka. Ni na fi ƙarfinka, kuma ni na fi ƙarfinka ce min ni matsoraci ne. Na rantse da girman Allah, na fi ƙarfin ka kalli ido na ka ce min ni matsoraci ne, saboda ni ban ɗauki Najeriya a komai ba. Da Najeriya da shugabannin Najeriya da komai, na rantse da girman Allah ba su isa har ni wa in sa su a gaba, saboda na fi ƙarfin su. Ni da iyayen gidansu nake, waɗanda suka ɗauki nauyin ku, suka zo suka ɗauki nauyin shugabanninku, suka zo suka haɗa kai da ku ake kashe garinku, ake kashe ƙauyenku, ake kashe area ku. Babu yanda kuka iya, babu yanda kuka iya, sai dai ku fito ku yi ihu. Idan kun hango ma wanda za su yi gyara irin mu, sai kuma a turo ku, ku zo ku sare su, ku sare su, ku hana su taso, ku maida mutane, ku maida su makaryata abun mutane. To wallahi ƙarya kuke. Shi yasa da muka tashi ba mu fara ta kanku ba, ku ƙananan ƙwari ne, ko da bulala za mu saita ku wallahi. Ta kan iyayen gidanku wanda suka shiga addinin Musuluncin suka ɓata, suka yi amfani da addinin Musuluncin suka shiga, suka ke kashe addinin Musulunci, kuma suka ɗauke ku kwangila, suka zo suka baza ku a cikin ku, a cikin mu, suka ba ku ƙarfi, wala da su muke yi. Kuma kai baka isa ka kalli ido na ka gaya min wannan abun ba. Ko iya jihadin da nake ta kai kaɗai ta wayarwa mutanen mu kai yanda duniyar Musulunci take tafiya a yanzu, ba wai irin duniyar musuluncin ku ba. Duniyar musuluncin ku daban, wayanda Yahudawa da gwamnatin Najeriya ta tsara muku, kuke kai kuke kallo ana kashe yan uwanku, wallahi daban. Mu kuma wadda muka kawo tamu daban. Kuma kai kanka ka san da cewa wallahi na fika jihadi, na fika in wa'azin ne da da'awan ma na fika.
Kuma yanda na yi suna aka sanni a ɓangaren aiki na, wallahi ko mutuwa na yi, duk wanda ya ga wani abin da ya faru sai ya tuno da ni. Amma kai sai dai a tuno da kai wajen ɓaɓatu. Ni kake yi in ba ihun ba? Ni kake yi in ba ihun ba? Ai ku yan kwangila ne ai, kuma na fi ƙarfin ka wallahi. Kuma haka za mu yi ta tona muku asiri da ku da iyayen gidan naku munafukan malamai. Mun gaya babu manya a arewa, babu su. Suwaye? Kai ka san me ake nufi da babba? Babba ka sani? Kana da yara, kana da 'ya'ya. Mutum ya zo ya same ka, ya samu 'ya'yanka, ya cire musu riga a bayanka, ya zane su, ya zane su, ya zane su, kai shiru ka rabu da su. To kai uba ne? Ai wallahi ko kallon ka ba abin da suka yi, wallahi kai ba uba ba ne. To haka matsayin ku fa suke a wajen mu fa, haka matsayin mu suke a wajen ku. Ba ku da wata rana ko ɗaya a tattare da mu. Shi yasa dole mu fito mu yi baran barama, walau ɓangaren ilimin, walau ɓangaren ci gaban ƙasan, walau ɓangaren karatun, walau ɓangaren kwanciyar hankalin. Na rantse da girman Allah, a yau idan kan mutane ya waye, wallahi sai kun daina hawa mun barin nan. Na rantse da Allah, kafin ku hau za a jawo ku a muku dukan bala'i. Shi yasa mu ni da na tashi gwagwarmaya ta ban fara ni a Najeriya irin ku a Najeriya, wallahi ban ɗauke su a komai ba. Wallahi ban ɗauki ɗan Najeriya ko shugabannin Najeriya ko gwamnatin Najeriya ko gwamnonin Najeriya ko sojojin Najeriya, wallahi ban ɗauke su wai abin da ni zan ji tsoron gaya musu magana ba. Ban ɗauka ba, saboda masifar da na gani da bala'in da na gani, wallahi kai baka gansa ba. Kai ɗan daudu ne, kai ne kake cikin gida. Ai ɗan daudu shi aka sani a cikin gida ai. Shi yasa da muka tashi muka fara da kan iyayen gidanku, kuma alhamdulillah Allah ya cika mana burinmu. A yau duk yanda kuka kai shekara da shekaru kuna tufka, an san su waye munafukan musulmai irin ku, kuma an san musulmai na gaskiya, an san waɗanda ake amfani da su ake kashe musulunci irin ku, an san waɗanda suke tsayawa akan addinin musulunci kuma suke ƙoƙarin addini ya ci nasara. Ko ta nan kadai na mutu, wallahi na yi nasara. Amma ba kai mai babatin banza ba, daga babatu ba abin da za ka yi. Yanzu na aka zo aka yi a ba ido, aka ƙara yi, aka ƙara yi, me kuka yi? Har ka zo kana cewa wai kai zaka je, kai dan arewa ma kai namiji ne? Kai wani mai fusga fusga kana arewa, kai namiji ne? Wanda nan da in zaka je sai ka ce amma addu'a, sai ka kwana kana ihu. Kai namiji ne ma? Kai da area taka ma baka isa kai tafiya mai kyau ba, ka zo kana wani magana. Ka je duniya, ka shiga duniya, ka ga yanda ake ba da tsaro, ka ga yanda babba ke kare talakansa, ka ga yanda babba yake so talakansa ya ci gaba, yanda yake ƙaunar ya ga talakansa yana bacci. In talakansa bai yi bacci ba, shi ma ba zai yi bacci ba. Amma ba wa'annan irin ku manya ba masu gemun ƙarya. Na faɗa, gemun ƙarya. Kuma ku ba malamai, ba malamai, babu manya a arewa. Na faɗa, na faɗa, na ƙara faɗa, idan kuna so ku gyara mana arewan dan ƙaniyar ku, yan kwangilar Yahudawa kawai, yan kwangilar Najeriya kawai, yan kwangilar gwamnatin Najeriya kawai. Su suka sa ku, kuma su za su tona muku asiri a lokacin da suka gama amfani da ku, kuma su samu kuma mu ɗauki hukunci a kanku, kuma mu koma kansu bi iznillahi. Wawa mahaukaci.
Kai har kana da bakin kira na munafiki? Kai har zaka iya kallon tsantsan ido na ka ringa cewa da ni munafiki? Kai ka isa? Idan uwarka da jini ta haife ka, ba da man gyaɗa ba, ba da man kaɗai ba, ba da fetur ba, ba da gas ba, don uwarka ka fito mu yi muƙabala da kai. Ko kuma mu za mu bakka da ƴan uwanka ne. Allah ya riga ya haɗa ku faɗa ai. Ai Allah ne ya haɗa ku faɗa da ƴan uwanku. Ka gama da su tukuna, ka gama da ƴan ɗarika da ƴan shi'a da ƴan qur'aniyun, ka gama da su tukuna kafin mu zo mu yi da kai. Kai har ka isa ka kira ni munafiki kai? Wallahi uwarka kanta bata kai wannan matsayin ta haifi wanda za mu yi jayayya da shi ba. Daƙiƙi kullum kana shago guda, baka gaba baka baya. Ka zo mu yi da kai, ba wannan zagin na bayan fage ba. An zo ana kiran maganar zaman lafiya kana
Wallahi al'azim, wannan raddin da wannan kiristan ɗin, ko kuma ce arnan da ya maida wannan bawan Allah, wallahi al'azim yayi mugun burge ni. Wallahi yayi min abin da na tabbatar da cewa watan wata rana sai an zo da wannan marhala. Abu na farko, na rantse da girman Allah, irin ku masu kafirta yan uwansu musulmai, ku ne kuka jawo matsayin da yanzu halin da muke ciki a arewa, har kiristan ne yake challenging ɗinmu, sai ke shiga cikin musuluncin mu ana fafatawa da shi. Abinda a da bai isa ba, ko kusa da gurin bai isa ba, bai ma isa ba, bai ma isa ma ya shigo ɓangaren addinin mu bai isa ba, wallahi sai dai mu shiga nasa. Amma lokacin da aka turo ku, kuka zo kuka baza da awarku ba irin ta manzan Allah ba. Dan duk wa'annan malaman masu dogon gemun nan, na rantse da girman Allah, ba wai an turo su ba ne, ba wai an turo su ba ne dan su ciyar da addinin musulunci gaba. Zan faɗa in ƙara faɗa, ba wai an turo su ba ne dan su kafa addinin musulunci. Wallahi azim an turo su ne dan su lalata musulunci. Wallahi makiyan musulunci ne duka wa'annan. Yanzu abin da wannan kiristan din ya faɗa, kana da hujjar da za ka kare kanka? Ba ku da aiki in banda kafirta ƴan uwanku, in banda tozarta ƴan uwanku, in banda ku mai da ƴan uwanku kafiri da kafiri. A lokacin ga irin aikin da aka aiko ku ku yi can, amma kun kasa yi. Ai Baban Chinedu ya ba ku kunya ai.
Baban Chinedu ya sa ku kunya, ya sa ma ga baki ɗaya ma mun tsane ku, wallahi mun tsane ku, saboda aikin Baban Chinedu da yayi na ɗan lokacin nan kaɗai ya fi naku na shekara 1000. Yanzu gashi nan ya zo na challenging ɗinka, ku je ku ƙare da 'yan uwanku musulmai, ku je ku ƙare, idan kuka gama kashe kanku sai kuma sannan mu zo. Wannan fa ba wai ya faɗa ba ne saboda karan kansa ba, abin da aka tsara ne kuma yake tafiya yanzu a duniyar musulunci da kuma kan mu Afirka ɗin. Idan aka tusa mana ƙiyayya, muka je muka yi ta yaƙi ka irin abin da yake faruwa yanzu a nan Gabas Tsakiya da kuma can Najeriya, idan muka gama kashe kanmu, su kuma sannan sai zo su ƙara samu. Wannan abin da yake faruwa yanzu a Gabas Tsakiya ne shi ya zo ya gaya maka abin da yake cikin ransa ne. Idan kai baka sani ba, wawa ne, baka san ya magana take ba. Mu mun sani, saboda mu muka san siyasar duniya, muka san kuma abin da yake tafiya a duniya. Kai baka sani ba kenan. Abin da ya faɗa shi shine, yanzu kana da abin da za ka kare kanka? Kana da abin da za ka kare kanka a kanka? Baka da shi. Abu na farko, abin da zai baka takaici, ya baka mamaki, ya baka bakin ciki, wallahi sai ka zo Saudiya. Duk irin wa'annan malaman masu dogon gemun nan, wallahi lazim idan suka zo Saudiya ka haɗu da su, kowanne sai yaƙe da ɗaga hannu, kowanne sai yaƙe da ɗaga hannu. Kuma abin takaici, abin bakin ciki dai, kabar ku guda ɗaya ce, masallacin ku ɗaya ne, Madinar ku ɗaya ce. Babu a cikin masu kafirta kafirtan nan, babu wanda ya je wani ɓangare ya ce nan Maka ne ko nan Madina ne, babu wannan. Kuma duk wani abu da za ga suna tsaurarawa a kansa, ai abu kaza haramun ne, ai abu kaza bai dace ba, ai abu kaza duk wanda ya arne ne. Idan ka zo ɗakin Ka'aba ko ka zo Saudiya, sai ka samu an kafa, sai ka samu ana yi, kuma bai isa ya ce ƙala ba, bai isa ya hana ba. Ai mu abun takaici ne, ai sai kun zo kun gansu masu kafirta mutanen nan. Na rantsi da Allah, an kaga mutum yana tafiya sai ya baka tausayi. Kana ce masa wane dai ga ya daga hannu, a lafiya, ya kake, ya kaza kaza kaza. Wannan kafirta kafirta da wannan kallon raina hankalin, sai ya koma gida zai ƙara ɗaura, saboda a can aka tsara mai. Amma anan ya zama abin tausayi. Ai kar muke kallon ku, ai kar muke kallon ku. Ai abin takaici ne ku gama kafirta mutane, amma kuma duka idan kun tashi ku zo masallaci ɗaya, ku zo gurin ziyara ɗaya, ku zo ku yi dawafi guri ɗaya, ku zo ku yi Safa da Marwa waje ɗaya, ku tafi ziyara Madina, ku tafi guri ɗaya. Baka isa kuma ka ce wannan mutumin arne ba ne ko kafiri ne a wannan gurin. Kana ce masa arne ne ko kafiri ne, na rantse da girman Allah, a wajen nan sai an tafi da kai, ko kai waye ne. Na rantse da girman Allah, wani zafi a ƙa'ida da wani zafi akan musulunci, wallahi azin a dai nama na arewa, na Afirka, na arewa na Najeriya, wallahi akwai rashin yawo. Da kuna ziyartar ƙasashen Larabawa, ba ma Saudiya ba, ku je ku ziyarci ƙasashen Larabawa, ku yi rayuwa a wannan gurin. Na rantse muku da girman Allah, abin sai ya baku tausayi. Sai ka tabbatar da cewa mu ga baki ɗaya ma a cikin jahilan ma na ƙarshe ne. Ko ku zo kuna raina mana hankali. Yanzu gashi an zo kadamin da su za su dinga faɗa, ku je ku kashe kanku, idan ku kashe kanku sannan mu mu zo mu ƙarasa ku. Kuma abin haka yake, abin haka yake. Amma kun zo kuna to wani kaza to shi yasa a kullum muke gaya muku cewa wani abun fa, da a ce kai musulmi ne da a ce kai ba musulmi bane, gwara a ce kai musulmi ne. Ka ji ko? Kuma sannan dai baka isa ka maida mutum wuta ko ka maida ka kai mutum wuta ba, saboda kai ma ne ma kake a gun Allah. Amma ku ba ku da aiki in banda kafirta junanku. In kun tada jijiyan wuya sai wajen kafirta juna. Bayan shekarun baya ba haka muke ba. To yanzu dai kunya ta kagare ka, sai ka zo ka fito ka bashi amsa. Ku je ku gama kafirta ƴan uwanku, ku gama kai kan ƴan uwanku cikin wuta, ku gama kirkire kirkire, ku yi ta kashe kanku, su kuma daga baya sai su zo su karasa ku. Kaga shikenan kun taya su aikin da za su yi, kun taya su kamar abin da yake faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya. Allah ya kyauta. Kun ji kunya.